Idan kuka lura, za ku ga wannan an kawo mai gyaran waya ne, batir ya kumbura, ya yi yunƙurin hudawa. Da ke batirin na da caji, kun ga abin da ya auku. Irin wannan ne yakan iya ƙona mutum ko sama da haka, wanda ni ma zan iya ce ba dai ni na huda ba, amma na gefe ne huda har wannan tsautsayi ya same ni. To don haka sai kowa ya kiyaye, ba a huda batir.
What you are going to see right now is the most important part.
To ba zallan shi bane mai haɗari. Wannan abin da za mu nuna a gaba kamar ya fi wancan haɗari. Wannan batir ne na kwamfuta da kuka sani, wanda za ku riƙa ganin shi a hannun yara suna wasa da shi, ko kuma manyan ma kaga ba su san illa da tsautsayin da yake cikin shi ba. In kun lura ga inda yake jawo gobarori da wasu abubuwa. To a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda wasu Turawa suka yi bincike da gwaji a tashan su game da abubuwan da kan janyo wannan hatsari dangane da batirin waya ko kuma batirin kwamfuta. Irin wannan tsautsayi in ya faru, ya za a yi? Wannan tasha na YouTube su ne suke wannan ƙoƙari. Muna miƙa godiya a gare su, kuma mun ɗauki wani sample daga bidiyon su domin nuna ma mutane. Ga gwajin da suka yi na farko, shine hudawa. Ɗaya yake da batirin waya domin dukansu lithium batir ne. Suna nuna yadda in aka huda shi yana ɗauke da caji zai kasance.
Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Kun ga alamu na nuna cewa zai tarwatse, ya fashe, ya kuma yi wani mummunan hatsari. To ga gwajin da suka mai na biyu, kun ga a gwajin baya ba a hudawa. Wannan shine bugawa. A duk lokacin da ka ga yara suna wasa da wannan batirin, suna yunƙurin bugawa ko wani abu makamancin haka, to fa dakatar da su ya kamata ka yi. Domin kun ga inda yake kamawa, abun yana da matuƙar hatsarin da zai iya ƙona mutum mummunan ƙuna ko kuma ya same shi a fuska. Wannan gwaji ne na ƙarshe wanda ya fi kowanne haɗari. Shine suna nuna cewa kar fa mutum ya sa shi a wuta. Sun gwada shi ne a ce ina wuta ko ya faɗa wuta, yaya zai yi kenan. So kun ga inda yake firuwa cikin wuta. Wannan in ya faru a cikin gida zai iya jawo gobara ko kuma wani mummunan haɗari. Allah ya kiyaye. Ku sharing bidiyon domin ilmantar da 'yan uwa.
Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.